Alhamdulillah, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood kuma sananne a ɓangaren yabo na waƙoƙin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ibrahim Sharukhan zai angwance. Tabbas wannan lamari ne na farin ciki wanda ya kamata a ce ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da kuma ganin amaryar da za ta angwance da wannan shahararren jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Shin 'yan masana'antar ce ta shirya fina-finai ta Kannywood ko ko 'yan wajen masana'antar ce? Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. Don Allah za mu so kafin mu tsunduma cikin wannan bidiyon kai tsaye, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ku daure ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da ganin abubuwan da za su yi matuƙar burge ku tare da baku mamaki akan wannan jarumi kuma sha'iri na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Ibrahim Sharukhan. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon. Babu shakka masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta tara jarumai mabambanta a cikinta, sannan kuma mutane iri-iri wanda kowanne akwai ɓangaren da ya samu ƙwarewa a ɓangaren, kamar dai shi wannan ango da yake shirin angwancewa, wato Ibrahim Sharukhan. Jarumi ne wanda ya fi suna kuma ya fi shura a ɓangaren bukunkuna, wato wanda yake gabatar da taro wanda ake kira da MC a turance kenan. Wannan jarumi tabbas babu shakka ya yi shura kuma ya yi suna a wannan ɓangare, domin hatta a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, a yawancin fina-finai idan za a gabatar da wani taro ko biki, shine wanda yake jagoranta a cikin fina-finan. Ba iya fina-finai ya tsaya akan wannan aiki nasa ba, domin shahararren MC ne wanda an riga an san sa a cikin jihar Kano da wasu jihohin da suke cikin Najeriya, har ma ƙetaren ƙasar ta Najeriya. Babu shakka wannan jarumi ya yi shura kuma ya yi suna wajen bege kuma da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kasancewar za a iya cewa bidiyoyinsa a kaso 80 cikin 100 yana yin su ne bisa ga faɗi da kuma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jarumin nan ya kasance jarumi wanda tauraruwarsa ta yi matuƙar haskawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, sannan ya samu nasarori a cikin masana'antar wadda ba a tsammani. Sai dai ko a wannan karan ya yi matuƙar ba mutane mamaki, kasancewar yadda ya nuna matar da zai aura shi ma ba ta ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suke taka rawar gani a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wato 'yan wajen masana'antar ce wadda zai aura. Kafin mu cika ku da surutu, yanzu za mu kawo muku kaɗan daga cikin wasu bidiyo da ya yi wallafa a yayin da yake gabatar da matar tasa da zai aura, wadda insha Allahu nan ba da jimawa ba za a ɗaura musu aure da shi da matar tasa a cikin wannan watan da muke ciki. Wannan dai ita ce jarumar tasa, wato matarsa wadda zai aura insha Allahu idan Allah subhanahu wata'ala ya amince. Ba ta ɗaya daga cikin fuskokin da aka sani a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Wato babu shakka babu wata nasara da ba a samu ga wanda ya bi tafarkin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar dai shi Ibrahim Sharukhan na ɗaya daga cikin wanda a koda yaushe ambatansa shine waƙoƙi da kuma yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato babu shakka wannan abin ya kai sa ga nasarar da bai taɓa tunani ba a rayuwarsa, wanda da kansa yana yin bayani kuma mutane suna gani a aikace. Wannan dai ita ce matar da zai aura insha Allahu nan ba da jimawa ba, kamar yadda ya wallafa da kuma sauran abokanan aikinsa na masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood su ma suka taya shi wallafawa da yi masa fatan alkhairi. Domin kuwa babu wani wanda a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood yawanci bai fito ya bayyana wannan hoto tare da taya sa murna da yi musu fatan alkhairi ba. To, kuma dai kamar yadda kuke gani, tashar mai albarka ta kawo muku waɗannan hotuna da kuma bidiyoyin da Ibrahim Sharukhan ya saki da kuma nuna matar da zai aura idan Allah subhanahu wata'ala ya amince. Kuma za mu so ku faɗa mana irin fatan alkhairi da kuke yi masa na wannan aure da zai yi. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Insha Allahu ana ɗaura wannan aure za mu sanar da ku kamar yadda muka saba a wannan tashar.